الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر، الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Gaishe ka malam.
Yan uwa musulmai da suke wannan wuri, a malama, ina yi mana fatan alkhairi da daidai da nisa anni da yan uwa da yayi da kuma ƙanni, fatan alkhairi. A bismillah. Wa idza quri'a al-qur'anu fastami'u lahu.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Na'am.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Na'am. Allah saka da alkhairi. Allah ya ce wa iza quri'a al-qur'anu, duk lokacin da quri'a al-qur'anu, za a karanta al-qur'ani, to ku fastami'u lahu, ku saurara ga shi al-qur'anin, wa ansitu, kuma ku yi shiru, la'allakum turhamun, dan a ji kanku. To kaga 'yan uwa, alhamdulillah, a komai muke yi a muna yin sa bisa umarni da kuma dogaro da aya da abin da Allah ya ce. Saboda shi ne ya ce in za a karanta, kuma sai kawo abin mabani lil majhul. In za a karanta, kowaye zai karanta, ko ƙani ko yaya ko mahaifi ko malami ko aboki ko waye. Don haka to kuma Allah ya sa ‘yan uwa an yi aiki da wannan aya, tunda an daɗe ana ta karatu, alhamdulillah, wuri ya yi shiru, an saurara, ana ta sauraron Alƙur'ani. Duk da dai an ɗora a ƙananan ɗalibai, an ce su za su ce wani abu a kai, to alhamdulillah. To ‘yan uwa ko mutanen da ke wannan wuri da ma waɗanda suke za su saurara ta ko'ina, tunda abin ya zama zamani ana yi ko'ina za a saurara. To muna faɗa da babban murya cewa mu fa bin Alƙur'ani ba wai mu ne muka ga dama ba muka ce za mu bi ƙur'ani. A'a, sa mu aka yi mu bi ƙur'ani. Ƙarara aka sa mu aka ce ittabi'u.
اتبعوا ما أنزل إليك من ربكم.
Na'am, wala tattabi'u, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتخذوا من ولا تتبعوا من دونه من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Tattabi'u. Qalilan ma tadhakkarun. Allah ya ce ittabi'u, ku mutanen duniya ku bi ku bi ma unzila ilaikum min rabbikum, abin da aka saukar a kanku daga mahalicinku.
Ma'ana abin da aka saukar aka ce wannan shi za ku bi a matsayin addini, to shine Alƙur'ani. Na haka mu sai muka ga mun yadda da wannan aya 100% kuma za mu bi. Na haka muna da rights a Nigeria mu bi Alƙur'ani. Na haka wani ma ya bi abin da yake so, balle mu da muka samu umarni daga Allah mu bi Alƙur'ani. Na haka muna da cikakken right, kuma ko ina za mu je mu faɗa Alƙur'ani kan mu tsaye, saboda ba mu muka sa kanmu ba, sa mu akai. Kuma wanda ya sa mu shi yake tsare da mu.
Ƙwarai da gaske.
Na haka duk wanda yake ganin cewar Ƙur'anin bai isa ba, to wannan shi ya je ya ji da shi, amma mu Alƙur'ani ya isa, mun yadda 100%, kuma shi za mu bi, kuma shi za mu riƙe daga nan har ranar mutuwa, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Na haka duk ku ƴan uwa masu Alƙur'ani da waɗanda magauta wanda ba su yarda da Alƙur'ani ba, to wanda ba su yarda da Alƙur'ani ba ma an yi tambaya a kansu, afala ya tadabbaruna alƙur'ana.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Afala yatadabbaruna alqur'ana, menene yasa ba kwa yin tadabburi na Alqur'ani? Ka buɗa, ka duba, ka duba, ka yi karatu, ka nutsu, ka bibiya, ka gani. Idan da walau kana min indi ghairillahi, da fa Alqur'anin nan daga wani Allah yake, to da an samu cikin Alqur'ani saɓani kala kala, saɓani da yawa. To amma duk mabiyin Ƙur'ani ya san cikin Alƙur'ani babu saɓani, kuma cikin Alƙur'ani ba wata aya da za ka buɗe ka ce wannan sahihiya ce. Hasali duka Ƙur'ani sahihi ne.
Gaskiya.
Ba a to su don haka mu shi yasa muna da hujja da confidence na bin Alƙur'ani. Dalili, sa mu akai, kuma wanda ya samu ya yi alkawarin biyan mu, kuma mun yadda zai biya mu. Kuma a wurin karanta Alƙur'anin da bin Alƙur'anin, hatta karanta shi ma sai da aka koya mana, dan ya ce warattilil qur'ana.
ورتل القرآن ترتيلا.
Ka jeranta karatun Alƙur'ani jerantawa. Kai da ka ce ka yarda da Alƙur'ani, to wannan ayar kusan da kai take, saboda kai ka san menene cikin Alƙur'ani. Don haka ana da buƙatar ka bi Alƙur'ani a karatu daki daki, ka karanta shi yadda yake, ka karanta shi daki daki, ka iya karatun tukun, ka iya karatun, don kakkaje wani guri kana, saboda mutanen nan akwai abin mamaki malam, idan baka yi karatu ba ka ce sai Alƙur'ani, abinda za su ce fa dan bai san Alƙur'anin ba ne ba ma shi yasa Alƙur'anin ma bai gama sanin shi ba. To amma in ya zama na duk inda aka karanta Alƙur'ani aka ce karanta, za ka karanta daidai, ka iya, to ba yanda za a yi da kai, sai dai in ma za a yi maka surutu, sai dai a je a yi bayan idanka.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ko an yi ba zai cutar da kai da komi ba, saboda ai ka san me kake kuma ka san menene cikin Alƙur'ani. Yaushe wanda bai duba Alƙur'ani ba, bai san abin da ke ciki ba, ya zo ya ce wai ba kaza cikin Alƙur'ani?
Ƙwarai yake.
Ba kaza cikin Alƙur'ani, kuma bai fasan Alƙur'ani don an buɗe an ce karanta nan bai sani ba, an ce daidai cikin ina sumuni kaza yake, bai sani ba Ƙur'ani, amma ya yi tsalle ya ce kuma cikin Ƙur'ani ba kaza. Wannan ai zalunci ne.
Zalunci. Zalunci.
Da haka to yan uwa, mu da muka yarda da Alƙur'ani, muka ce mun ji mun yarda, to fa Allah ya yi alƙawari a wata Suratul Muminun, ya ce akwai muminai, an jera ayyukan muminai kuma ya sama musu makoma. Ya ce ula'ika humul warisun.
أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Na'am. To su wanda suka yarda da Alƙur'ani, suke jeranta shi, suke da waɗancan siffofin na farkon sura, Allah ya ce ula'ika humul warisun, su ne waɗanda su ne magada, duk yawansu su ne za su gaje, su ne magada. Allazina yarithuna alfirdausa, su ne za su gaje alfirdausa, dausayi na gidan aljanna, kuma hum, su ɗin, fiha, cikin gidan aljanna ɗin, khaliduna, dawwama za su, babu ranar fita. Na haka ɗan uwa, ƙarƙashin wannan aya, dukkanin abin da ka san kayi ma Alƙur'ani na hidima, to kakka ga tsada kuma kakka ji komi, saboda kai ma in Allah ya sa ya tashi saka maka da gidan aljanna, Babu ranar fita. Kai ko ka san kuɗinka ko sun kai billions of dollars za su ƙare. Akwai ranar da in ba su ƙare ba kai ɗin za ka ƙare. To aljanna ko kai ɗin ba za ka ƙare ba, kuma sannan arzikin da ke ciki ma ba zai ƙare ba.
Kwarai da gaske.
Ka gani? Don haka Allah ya ce gaba, wa laqad khalaqnal insana.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
Na'am.
ثم جعلناه نطفة في قرير مكين.
Na'am.
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما.
Na'am.
ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Allah ya ce wa laqad khalaqnal insana, haƙiƙa mu muka halicci mutum, wannan wanda za a ce yayi ya ce bai yi, da kuma kai da za a ce kai kai din, to duka Allah ya ce shi ya halicce ku min sulalatin min ɗin, asalin halittar daga laka ne. Thumma ja'alnahu nutfa, sannan daga nan aka mai da halittar ta mutum ta zama daga nutfatan, a digon mani, fi qararin makin, a cikin wani ɗan matabbaci. Thumma khalaqana nutfata alaqa, sannan muka yi halitta da annufa ɗin da muka halicci alaqa, gudan jini. Fa khalaqana alaqata mudghatan, daga gudan jinin nan yake zama mudghatan, tsoka hakan nan. Fa khalaqana al-mudghata izaman, daga nan kuma ake halittar a kashi. Fa kasawnal izama lahman, sai a lulluɓe wannan kashin da nama. Summa ansha'nahu khalqan akar, sannan sai a halicce ka ka ganka yadda kake. Sannan fa aka to duk wanda yake baka tsoro ya zare ma ido ya ma mazurai, wallahi haka aka yi.
Shi ne asalinsa.
Kuma kai ma ɗin da kake tsoron shi, wallahi haka aka yi ka. Na haka ba wani abun tsoro, kakka tsaya jin tsoron wani dan ya zare ma ido. Ka tuna fa umarnin Allah kake bi. Yau ko rayuwarka ta ƙare kan wannan, ka san inda kake bi, ka san ba asara kai da karan kanka, kai ka san me kake bi.
Ka san wa ya
Na haka wanda aka yi da wannan, to ta yaya zai zare ma ido kai da ka san Qur'ani? Yanda aka yi shi nan duk girman shi haka aka yi ka, haka aka yi ni. To amma yanzu ya zo wannan lokacin da muke ciki ya zare ma ido ya hana ka bin Alƙur'ani, ko kwarjininsa ko manyan rigunansa su hana ka bin Alƙur'ani, dan shi yana bin kaza kai ma dole sai ka bi.
Zai yiwu.
A ga wannan ba zai yiwu ba. Na haka muna da right mu yi dukkanin abin da muka gane na karatun Alƙur'ani, na Alƙur'ani a wannan Najeriya da muke ciki.
Lallai. Gaskiya.
Saboda mu 'yan ƙasa ne, kuma ƙasa kuma dole ma sai mun yi magana 'yanci. Shin wai ɗan Najeriya yana da 'yancin ya bi Ƙur'ani ne ko bai da shi a Najeriyance? Kana da 'yanci ka bi Alƙur'ani a Najeriya. In ka ce Ƙur'ani za ka bi, kana da 'yanci, kuma hukuma ta yadda da wannan, za ta tsare maka lafiyarka da dukiyarka. Ka bi Alƙur'ani. Na haka 'yan uwa, daga yau ba wani maganar tsoro, ba wani maganar zare ido, a zare ma ido a hana ka bin Alƙur'ani. Ta in an je lahira, shi wannan da ya zare ma ido fa ta kansa yake.
Wallahi.
Hasali ma mai masara kai ka rasa.
Ya bata cikin zubi ko shi mutum.
To kuma sai ka yadda ya zare ma ido. To shi sa yana da kyau karatu, yana da kyau mu yi karatu, mu yi karatu mu san me muke yi. Already dama ka san me kake, ba wani mai zuwa ya zare maka ido a cikin abin da kake. Allah ya ce a daga nan thumma ansha'nahu khalqan akhar tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sai Allah ya kyautata, madalla da sarkin da ke kyautata halitta. Thumma innakum ba'da zalika lamayitun. Sannan fa bayan haka kun rayu shekara kaza, kai ko ma shekara nawa za ka yi, kuma innakum ba'da zalika lamayitun, lallai bayan haka ku ɗin matattu ne, za a kashe ku.
Gaskiya.
Ta haka kaga kenan ba wani maganar a zara ido a ciki, abun ba wai kudindine yake ba. Da aka tashi sa kama wa'azin Alkur'ani, da aka tashi sa wanda ya zo da shi, fasda bima tumar.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Na'am. Na'am. Aka ce fasda bima tumar, ka tsage abin da aka umarce ka, ka je ka faɗa abin da aka, ka fita kasuwa ka yi tallan Qur'ani, kar ka ɓuya dan kana bin Alƙur'ani. Wanda yake bin wani kai, Hatta Krista ma baya ɓuya, yana yin addininsa a Najeriya. Na haka kai da kake bin Alƙur'ani, kar ka ɓuya. Ina ne za a da kake Ƙur'ani kaɗai nake bi. Kana da right. Su wannan hukuma ta fahimce mu, ta san mu suwaye. Kuma a gurin hukuma, a hukumance, a right na Najeriya, dan ka ce za ka ba Alƙur'ani, ba komi. Ba komi. Da haka tsakaninka ne wannan, yanda yake jiran tsaro daga wurin hukuma, kai ma haka kake jira. In aka ce yau ba laya, yanda za ka gudu haka zai gudu. Da haka ba magana ya zare ma ido ko ya hana ka bin Alƙur'ani ko ya maka kwarjini game da bin Alƙur'ani. Ka ba Alƙur'aninka. Dole ne mu mun yarda da Alƙur'ani, kuma za mu faɗa a gaban kowaye mu ce mun yarda da Alƙur'ani, saboda wa anna hadha sirati.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه.
Na'am.
ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Allah ce wa anna haza sirati, wannan fa musulunci, wannan Alƙur'ani hanya ta ce, fattabi'uhu, ku bi shi, ku bi mustaqiman. Nan a tsaye take, tsayayyar hanya ce kuma tana bullewa. To ku bi, kaga umarni, ku bi fa, ku bi Alƙur'ani. Wala tattabi'u subula, kar ku bi hanyar burtali hakan nan, hanya wadda ta taho hanya ɗin nan sai ta rabu, ta rabu, ta nan, ta nan, kakka bi wannan. Ka tsaya Ƙur'ani kawai straight, ka miƙe ka tafi abinka Alƙur'ani, ba abin da za a yi ma. Wala tattabi'u subula fatafa, in ka bi to fatafarraqa bikum an sabili, za ta raba ku da hanya. To ƴan uwa, mu bin Alƙur'ani sa mu aka, kuma mun aminta da wanda ya sa mu, kuma mun yarda, kuma daga nan mu shi za mu riƙe, muna faɗa har ranar mutuwa bi iznillahi ta'ala. Ba ma fatar abin da zai sa a ce yau ba mu ba Alƙur'ani, ba ma fata. Muna so daga nan har ranar yanda za a kira kowace al'umma da littafin, to muna so mu tashi ƙarƙashin wannan inuwan wannan littafi na Alƙur'ani. Da haka muna da right, dole ne. Dama na ce zan yi magana akan right, wai you should know who you are. Ya zama yana da kyau ka san ko kai waye. Ya zama dole ka san ko kai waye. Kuma ɗan uwa, don't be afraid to express who you are. Kar ka tsaya jin tsoron bayyana ko kai waye within the Nigeria, in dai a Nigeria. So that you have a right. Let me tell you some basic of your right. Saboda right ɗinka ne ya baka dama fa ka bi Alƙur'ani, don haka kakka tsaya tsoron wani. A Najeriya ma wallahi, dan ni na je na ce, akwai wanda na ce Ƙur'ani nake bi, ba komi, mun ci gaba da mu'amala, ba a wasa ba, ba komi, ba abin da bai kuma bai iya ma komi. Hasali ma in aka samu saukar layi, wurin ka zai zo ce da Allah yaya kuma ya ba yanda ya iya. To abun ba namu ba ne, sa mu aka yi, kuma mun yarda da wanda ya samu.
Gaskiya.
Saboda our rights consist irrespective of gender, age, race, religion, tribe, and geographical location. Kana da dama duk inda za ka tafi a Najeriya ka tafi. Kana da dama, ba bambancin fata, ba bambancin launi, ba maganar kai mace ne ni namiji ne, ba maganar kai fari ne ni baki ne, ba maganar kai dan a Najeriya. Wannan muna maganar Najeriya ne. Menene right ɗin kama a Najeriya? You have a right to freedom of religion. Kana da right na religion, na addini. Ka gani? Shi ne kana da right na religion, ka yi addini. Ƙur'ani ne mu shi muka ce mun yarda. Ba komi. Muna da right na religion, muna da right kuma you have a right to freedom of expression. Kana da right na kai bayyana ko kai waye, kana da right ka bayyana aƙidar.
Da kyau, malam.
Right to ownership of property. Kana da right ma ka mallaki kadarori a kana bin Qur'ani. Kana da right a ce wuri kamfani kaza na Alhaji wane ne. Waye Alhaji wane? A ce mabiyin Qur'ani zalla ne, ba komi ka siya a Najeriya, ba komi. Allah ya gaskiya ne. Kuma aka ce kana da right a Najeriya, right to vote and to be voted. Kana da right ka yi zaɓe a Najeriya, kuma kana ma da right a zaɓe ka.
Ƙwarai da gaske.
In kana da ra'ayin fitowa takara, ka yi karatu fitowa takara, ka fito ka tsaya. Yan uwa, sai a zaɓe ka, sai ka zama.
Da gaske.
Rashin irin mun nema a saman muke ganin Abin ya yi mana yawa. Rashin wanda ya da Qur'ani ne, ya san me yake, ya san ilimin addini a saman rashin su ne ma sai an hankali. Ka gani? Kuma kana da right to education. An zo gurin, you have a right to education. Everywhere you go, you have a right to education within the Nigeria. Kana da right ka yi karatu, ka karanta science, kana da right ka karanta law, kana da right ka karanta mathematics, kana da right everywhere, every something you write, okay, you like to, you have a right to do it within our country. Saboda ƙasar mu ce, muna da right. Kuma kana da right to hold a public office, kana da right ma ka yi karatu ka zama mai zaman office. Kana da office ɗinka ga kama biyin ƙur'ani ba lafiya lau, ba abin da za a yi. To yan uwa, wannan these are some of our rights. Wannan wasu ne daga cikin right ɗinmu na ɗan zaɓa in yi magana a kai. Amma right ɗin a Najeriya, right ginshiƙai muhimmai kana da guda 11, kuma kowanne a ƙarƙashin shi akwai abubuwa da za a yi maka bayani. Kana da right kaza kana duk akwai a ciki. Kuma a Najeriya mun yadda muna to dole ne ɗan uwan mu farka mu je mu yi wannan karatuttukan. Dole ne mu farka mu yi duk ɓangaren ilimi aka ce ana buƙata, to ilimi ne ya zo, to je kai, saboda baka san me za ka zama ba gaba, baka san menene za a yi amfani da iliminka a isar ba. Sai ka zanna kaga an samu koma baya, an samu matsala, abinda ba ma fata. Naka, my brothers, you have to do all you can based on education. You should try to be cultured, means well educated and well mannered. Kana da right. Shi yasa ɗan uwa kullum mu dage, ɗan nasiha ta ƙarshe, mu dage da karatu. Kowane ɓangare na karatu mu shiga a yi da mu. Mu shiga a yi da mu. Saboda mu 'yan ƙasa ne. In ma Allah ya maka dama, tunda kamar a education Nigeria zai zama wasting na time. Okay, you can go abroad.
Kawai.
You can do it there.
Kawai tuni.
Kwarai kuwa.
Wallahi. Wallahi.
Wannan haka yake.
Gaskiya ne wannan.
To wannan shi ne, don haka yan uwa sai mu dage da karatu, mu dage da yi iya rayuwa, mu dage da yi, saboda ilimin da shi ne ake modernizing na komi da komi. Duk abin da ka gani na yayi, kada ana yayi zamani, to ilimi ne, ilimi ne zo da shi. Ni jahilci ma ban tunanin ya taɓa kawo wani abu, ya taɓa amfana wani abu. Bai taɓa amfanawa ba in dai jahilci ne. Kaga, to ko bai amfanawa. To kaga muna da right kenan mu yi karatu, kuma mu yi amfani da abin da muka karanta mu gane. Kada ka yi karatu kuma dan kana ganin kai mabiyin Qur'ani ne, komai ka ce kai wai ka bari da Allah. Yana da kyau ƙasar Najeriya kana da right, akwai hukumomi, kuma duk hukumar da ka je, wallahi in dai ka san kanka za a bi ma haƙƙinka. In dai ka san kai waye, a shirye kake, wallahi azimu ka je ka kai ƙara an maka abu kaza, za a bi maka haƙƙinka.
Gaskiya ne.
Allah ma bai baka dama ka kwance kowa ya cuce ka ba, kai kwance kowa ya raina ka. Wannan ba right ba ne, ba wani abu ba ne wanda yake ba imani ba ne ba. Gaskiya ne, an ƙara man karatu, ba ma imanin ba ne. Kai kwance kowa ya taka ka, nan ba imani ba ne.
Ka zo naka ke gani. Ko bai ce ya bai Allah.
Don haka yan uwa, kusan nan za mu dakata. Insha Allah muna fatan Allah ya saka ma iyaye da maluma da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Duk da umarni ne dama, kuma a sa ka aka yi abu don dole, shi ma aikin Allah ne. Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka.
Ƙara basira.